Darasin farko, darasin farko.
Laila, Rukayya, abin da ya sa na kirawo ku.
Dan Allah malam dakata. Ya za ka fara kiran sunanta ba za ka fara kiran sunana ba bayan ni ce uwar gida a gidan nan kuma ni ce sama da ita.
Wace ce ke? Wace ce ke da za a fara kiran sunanki kafin a kira nawa? Kalle ni fa. Na fi ki komai da komai, wallahi baki isa ba.
Kun ga da Allah. Ni ba fa na tara kuma ne domin ku zo ku ringa min rigima anan ko kuna wani cece ku ce ko kuna hayaniya. Na kira ku ne domin kowaccen ku ta gaya min me take bukata in ba ku kuɗi ko kuma in je in so muku. Saboda an kusa ɗaura min aure.
Aure?
Eh.
Na rantse da Allah babu wanda ya isa ya auro wata ta shigo cikin gidan nan. Barka jin gaya ma, na tsana auren nan. Na tsana wacce ta assasa auren nan. Sannan kuma ban ga wani wanda zai kawo wata a cikin gidan nan mu ci gaba da rayuwa da ita ba wallahi.
Haka kuma babu wanda ya isa ya hana a yi aure a cikin gidan nan.
Sai ni.
To mu zuba.
Mahmud, idan kana son zaman lafiya a cikin gidan nan, to ka fasa auren nan da kake son ka yi. Sannan kuma ka saki wannan munafukan magulmaciyar in rainin wayan matan nan taka ta fita ta bar mana gidan nan.
Ikon Allah ashe ba daɗi cin amanar juna.
To saboda
Saboda ni kaɗai nake so na rayu da kai. Ba na son in yi raba daidai da ni da wata a kanka. Kuma ina son in ka fasa auren nan.
To shikenan. Na amince zan fasa wannan auren. Kuma zan saki Rukayya yanzu.
Wallahi baka isa ba. Baka isa ka sake ni ba.
Kin ga Rukayya, dakata da Allah. Laila, Laila bari in tambaye ki. A cikin Alƙur'ani ko hadisi, wace aya ce ko kuma wani hadisi ne yayi magana akan cewa ƙarin aure laifi ne? Ko kuma wace hujja yake so in faɗa a gaban Allah subhanahu wata'ala akan cewa ga dalilin da na saki Rukayya?
Saboda ba na santa. Na tsane ta, ba na santa, na tsane ta, da ni kaɗai nike so ka rayu a cikin gidan nan. Idan kuma ba haka ba, na rantse maka da Allah sai na dinga mata duka a cikin gidan nan har ƙarshen rayuwarta.
To wannan ke yake da hujja.
Amma ni ba ni da wata hujja, saboda haka ke haƙuri.
Haƙurin me zaka bata? Me aka yi mata da zaka bata haƙuri?
Ke me haka?
Ni kika mara?
Na mare ki.
Ya haƙuri. Ya haƙuri.
Ai dama na yi alkawarin cewa sai na da keke a cikin gidan nan, kuma na cika alkawarin na da keke, kuma wallahi idan har biki shiga taitayinki a cikin gidan nan ba, kin ci gaba da cin duka a gidan nan kenan har ƙarshen rayuwanki.
Wai me haka yake? Dalla ki mutane shu dalla. So kuke ku haukata ne ko me? Eh? Ya haƙuri. Ya haƙuri.
Amma dai kana gani a gaban ka ta mare ni.
Ya haƙuri, ya haƙuri. Ya haƙuri.
Kin ci amana kuma ba kya so a maki amana.
Kin gani ko? Kin ga abin da yake jawo ko?
Binta za ka yi?
Ke ba da
Binta za ka yi?
ita ma ta shigo, ita ma sai ta shigo, ita ma sai ta shigo.
Me haka? Menene haka? Eh? Kin ji abin da nake gaya miki ko? Yanzu yarinyar nan tunda su tuko cikin gidan nan da kin rungume ta, kin ɗauke ta tamkar ƙanwarki da haka bata faru ba. Yanzu kin sa kafa kin wurgar da girman naki, ita kuma ta bi ta tattake shi. Yanzu a gari ya tsakanin da Allah.
Kana nufin kenan marina da ta yi ta ci banza? To na rantse da Allah ba zan taɓa barinta ba, duk kudirin da na ɗauka zan yi akan ta.
Ya ni to ya isa, ya isa, ya isa, ki haƙuri, ki haƙuri, ya haƙuri.
Akan abin da ta yi min wallahi tallahi sai na ɗauke shi matuƙar tana cikin gidan nan.
Mahmud, dan Allah, dan girman Allah, dan darajan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, dan darajan iyayenka. Ka fita daga cikin ɗakin nan, ka bani minti 5. Ka gani da ita wa za a fitar da gawan wa za a fitar a cikin nan ɗakin. Wallahi idan ba a fitar da gawan wannan matar taka ba, ba ƴan halak bace ni.
Oh, wato har cewa kike a bar ni da ke a cikin ɗaki a babu minti 5? Don Allah Mahmud ka fita daga cikin ɗakin nan in gwada ma yarinyar nan yadda nake a ni.
Inna lillahi wa inna, dan girman Allah ya isa, ya isa ni ce haka. Bari ku jin gaya muku da Allah. Ni ba na gaji irin wannan abubuwan da kuke mun. Kuma bari ki jin gaya miki, wallahi daga yanzu na daina daga mu kowace kafa a cikin ku. Duk wata ta min wani abu na rantse da Allah a lokacin zan mata hukunci. Me haka? Ke, tashi ki fita.
Matan aure sai ku kiyaye asirin ku ku ɓoye.
Tashi.
Kar ku sake
Ai wallahi da ka bar mu ni da ita in gwada mata cewa ni da ita ba wasa ba ne ba.
To ba ki shiru ba kenan ko? Ba ki shiru ba kenan ko?
Kin ɗauke su kuma kin kai su sun sake hawaye.
Haba.
Wallahi ƙaryar rashin kunya kike yi, ƙaryar rashin kunya kike yi a cikin gidan nan. Baki isa ki zo gidana ki ce za ki nuna min wai gadara ba, ƙarya kike yi wallahi. Yaushe ma kika zo?
Ya zama darasin farko.
Cha!
Maganan gaskiya shine ba zan iya auren Maryam ba a halin da nake ciki yanzu.
Amsar da ka bani ita ce lasisin ci gaba da rayuwata. Ahmad, za ka iya zaɓa rayuwata ko kuma mutuwa na.
Wallahi sai na aure shi.
Zuciya.
Ni kaɗai ce matan Ahmad. Ni zan ɗauki cikin Ahmad, in haifi 'ya'yan Ahmad kuma in ma Ahmad ta kaba.
Ya Allah, ka wadatar da ni da abin da zuciyata za ta wadata.
Duk kukan da kike yi, na san me kike buƙata.
Kar ka fake da haka dinga ci min mutunci.
Ko a kasuwa nake, farashi na ya fi ƙarfin kai ka siye ni.
Yanzu kina gani ko da zan liƙa miki irin wannan kamar su 20 ba za ki iya biyo ni ba?
Gaskiya duk namijin da ya rasa ni ya yi babba asara. Son kowa ƙin wanda ya rasa. Babu inda nake da nakasu. Don haka sadaki na ma ni zan yanke wa kaina.
Cakwakiya da kuma cin amana, turka turka da tashin hankali kadai da yake cikin wannan shirin zai gaya maka menene soyayya gaskiya da kuma ta ƙarya.
Aisha, Aisha.
Zuciya.
Akwai hakkinki a kaina Maryam, wanda na tabbatar da idan baki yafe min ba, zai iya taɓa nasarorin da zan samu a gabana.
Kiba na ne maka yawa? Siranta ne maka? Ko kuma sa kayan da nake yi ne ban iya ba bai maka ba? Makeup ɗin da nake yi ne bai ma ba?
Kamfanin 'Yar Agadas Global Investment suka ɗauki nan muku wannan katon shirin Zuciya.
Don Allah ya gaya maka ko nawa yake so, ni zan bashi.
Ɗaukar nauyin shirin Mas'uda Ibrahim, shiryawa Alin Diman, labari da kuma tsarawa Mujahid S. Koguna tare da Yahaya S. Kaya, ba da umarni Sadiq N. Mafia.
Kawai ki sake ni.
Zuciya.
Ya Allah, kai ne masanin abin da ke fili da na ɓoye. Ya Allah, duk jarabawar da kai wa bawa akwai hikima a cikinta.
Allah, kamar yadda nake neman tsari da wuta da azabar kabari, Allah kai mun tsari da kishiya. Ka makantar da matan duniya ga ganin kyawun shi, ka kurmantar da matan duniya ga jin kyakkyawan muryan shi, ka saka masa muni a idanun matan duniya.
Gaskiya zancen ki ya munana akan kishi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Darasin farko, darasin farko.
Khadija.
Na'am Abba.
Duk wani haƙƙinki da yake kanmu tun daga haihuwarki har izuwa yau da muka ga aurenki, mun sauke wannan nauyi daga kanmu. Ke ce ya rage ki sauke namu nauyin da yake kanki. Ki zauna da abokan zamanki lafiya, kuma ki yi biyayya ga mijinki. Idan kika yi haka, shi ne mu kika saka mana da alkhairin da muka yi miki.
Kar ki yadda a haɗa kai da ke a rinƙa tayarwa da mijinku hankali. Idan ku har kika yi haka, to gaskiya za ki saurin fita daga zuciyar shi.
Da aljanna ki tana ƙarƙashin ƙafar mu, amma yanzu ta koma ƙarƙashin ƙafar mijinki. Saboda haka ki yi biyayya, ko shakka ba na yi, za ki haɗu da farin ciki, za kuma ki haɗu da Ubangijinki cikin sauƙi, sannan za ki samu farin ciki madawwami.
Da Laila da Rukayya da ƙawayenki ne kafin rayuwar aure ta haɗa ku da su. Saboda haka idan kiɗa ya canza, an ce rawa ma canzawa take. Mahmud ba saurayin ko ɗaya ba ne daga cikinku. Mijinku ne baki ɗaya. Saboda haka duk abin da kika san zaki yi don ki gama da duniya lafiya, shi ya kamata ki dinga yi mishi.
Abba, na gode maka, Allah ya saka da alkhairi. Umma, ke ma na gode miki, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Amin.
Umma, ku taya ni da addu'a.
Insha Allah.
Insha Allah, Allah ya ba ku zama lafiya.
Amin. Amin.
Darasin farko, darasin farko.
Alhamdulillah, masha Allah, la quwwata illa billah. Rukayya da Laila, ga Dije ta shigo cikin gidan nan a matsayin abokiyar zaman ku kuma matata. Ina fata za ku zauna lafiya tsakanin mu gaba ɗayan mu.
To, ni dai a matsayina na uwar gida ba ni da abin da zan ce maka sai dai in ce maka in dai daga ni ne ba za ka taɓa samun wani matsala ba, insha Allah za mu zauna lafiya, sai dai in daga wani ɓangaren.
Gaskiya ne. Na gode ƙwarai da gaske. A Laila fa, ke ba abin da yake ce?
Ai duk wanda ya nemi zaman lafiya kan shi.
Ikon Allah.
Kar ku sako ni a cikin wannan maganar naku fa. Dama abin da ka kirawo mu kenan ka gaya mana. Amarci meye meye. To ku je ku yi ta yi mana.
Kin ci amana kuma ba kya
To yayi. Dije fa.
To, ni dai ba abin da zan ce. Amma insha Allahu zan zauna lafiya da sauran 'yan uwana.
To alhamdulillah. Na ji daɗi sosai kuma Ubangiji Allah ya muku albarka a gaba ɗayan ku.
Amin.
Amin na daga cikin zuciya ta gaba.
Darasin farko.
To, ni kan dai ba abin da zan ce dai in ci amarya a ci amarci lafiya. Kuma ɗan kazan nan dai da safe a rage mantawa.
Darasin farko. Darasin farko. Darasin farko.
Mama.
Na'am.
An ɗaura aure jiya. Amarya ta tare a daren jiya. Mama, yanzu menene abin yi?
To Laila, ni yanzu ban san menene abin yi ba kuma. Na je gurin malam, ya ce ya iya bakin ƙoƙarinsa abin da zai iya yi. Abin nan fa ya fi ƙarfin shi, sai dai a yi haƙuri. To ya zan yi?
Mama, ni dai a gaskiya ba zan iya haƙura in bar auren nan ya ci gaba da numfashi ba. Gaskiya ni dai komawa gurin malamin nan zan yi.
To, ina ganin ni ma komawa zan yi gurin shi a san me za a yi, ko kuma dai a canza wata hanya ma gaba ɗaya.
Kin ci amana kuma ba kya so a ci maki amana. Ashe ba daɗi. Darasin farko, darasin farko.
To ni dai kin ganan babu abin da ban yi ba. Kai ni daga ƙarshe fa farraƙu fa ne musu don ma su tsari juna su daina ganin mutunci da kima ta juna. Komai na yi.
Malam, farraƙon nan naka bai yiwu ba. Kaga a gidan ma sai ƙara son junansu suke yi. Yanzu dai malam, menene abin yi?
Kai, gaskiya yarinyar nan ne tana da ƙarfin addu'a. Ba kowane asiri ne zai shige ta ba. Kawai ki dangana shine mafi sauƙi.
Ya salam.
A'a, tsaya, ai tunani na.
Annabi malam, ka rabu da ni, ka rabu da ni, ni na gaji da wannan harkar taka. Kawai ka rabu da ni.
Ai a duba shi yasa kika ga ina dogon tunani ai. Tsaya ki ji.
Abu ya dame.
To an banda abinki inda mota ta jan an yi haƙuri ai kunkuru ma za shi ne. Ba za ki iya haƙura ba. Shike ni bari ne abin da zan yi ma kawai.
Malam, yanzu babu yadda za a yi a kashe auren nan domin 'yata ta zauna ita kaɗai a gidan mijinta.
Hajiya, babu wata hanya da za a bi. Ba ki shawara?
Ina jin kamar.
Idan kika matsa sai an kashe auren abokan zamanta, to nata auren zai mutu.
Turƙa shi.
Darasin farko, darasin farko.
Laila.
Na'am mama.
Duk abubuwan da muka tsara muke son ya yi fa ba zai yiwu ba. Dalili kuma shine in dai har aka ce sai an fitar da kishiyoyinki daga gidan nan, to fa an ce reshi ne zai juye da mujiya.
Mama, ban gane me kike nufi ba.
Malam ya ce min in dai aka ce lallai sai kishiyoyinki an sake su, to maimakon fa su a sake su, abin zai dawo kanki ne.
Ya zama ke darasin farko.
Dankali.
Ya zama maki darasin farko.
Ina ganin dai kawai ni yanzu shawarar da zan baki shine mu yi haƙuri, mu bar wa Allah komi. Ki koma ɗakin mijinki, ki je ki zaman ki, ki zaman haƙuri. Ya fi mana sauƙi tunda kin ga dai ba irin ɓarin kuɗin da ba mu yi ba. Amma yanzu shi kenan malaman nan sun ci bilis, tunda gashi duk iya abin da za su iya yi bai yi tasiri ba. Tun farko da ma mun bar wa Allah da ya fi mana sauƙi da zuwa da muka yi muka kai kuɗin mu aka cinye a banza. Kawai mu koma ga Allah, mu ci gaba da roƙon shi, shi zai neman mana mafita.
Wallahi mama, ni ma abin da yake cikin zuciyata kenan. Kawai zan koma gida. Ki ci gaba da taya ni da addu'a.
Insha Allah.
Zan tafi mama.
To Allah ya ba da sa'a. Allah ya tsare, Allah da zan ci gaba da yi miki addu'a, ba abin da zai faru sai alkhairi, kin ji?
Ikon Allah ashe ba daɗi cin amanar juna. Kin ci amana kuma ba kya so a ci maki amana. Ashe ba daɗi. Darasin farko, darasin farko.
Ruƙayya, Laila, Mahmud ya bani labarin duk irin tashin hankalin da kuke yi. Me yasa haka?
Ƙaunar mijina da nake yi ya sa ni iya aikata komai.
Wannan ba so ba ne, ƙiyayya ne. Da kuna son sa da ba ku riƙa yin abubuwan da za ku dinga tayar masa da hankali ba. Ya kamata ku riƙa yi masa abubuwan da zai ji daɗi, shine zai fi ganin darajar ku. Zaman lafiya, biyayya shine abin da ya kamata. Rigima ba wayewa ba ce, don yana ɗaya daga cikin duhun kai. Domin yana zubar muku da mutunci a gurin da kuke da mutunci. Yana ƙara muku rashin daraja a gurin da ba ku da daraja.
Wannan gaskiya ne. Ni kaina ban ga amfanin yin duk wannan tarin husuman da na yi ba. Ban ga wani amfanin yinsa ba.
Wata hanya kuka bi, Da za ta kai ku jahannama a sauƙaƙe. Biyayya ga mijinmu ita ce hanya mai sauƙi da za ta kai mu aljanna.
Ni ma na yi tunanin haka. Na zauna na yi dogon nazari akan duk abubuwan da suke faruwa. Na gano muna da babban laifi.
Ba laifinki ba ne, Laila. Laifina ne da na takura mijinmu akan lalle lalle sai ya sake ki. Idan har ba a aure, to ni ma ya auro ni?
Ku zubar da makamanku, ku zo mu haɗa kanmu a gurin mijinmu domin ita ce hanya mafi sauƙi da za mu nemi aljannanmu a gurin mijinmu.
Haka ne. Laila, dan Allah ki yi haƙuri akan dukkan abin da ya faru a cikin gidan nan. Ki yafe mu.
Rukayya, ba ke kaɗai ba ce mai laifi, har da ni. Ni ma ina mai baki haƙuri, ke haƙuri, ni kuma na yafe miki.
Ni ma na yafe miki, Laila. Na gode.
Alhamdulillah, na ji daɗin haka. Allah ya ƙara haɗa kanmu.
Mun gode sosai.
Darasin farko, darasin farko. Darasin farko.
Wallahi wani irin farin ciki nake ji a cikin gidan nan.
A gaskiya shigowarki cikin gidan nan alkhairi ne a gurin Dija.
Amin, to wa zai ki farin ciki. Amin, wa alaikum assalam. San da dawa, habibina.
Barka da zuwa, amintaccen ango.
Sau sande.
Barka da zuwa, amintaccen ango.
Yawa sannu.
Wai me yake faruwa da ganku haka a tare?
Zaman lafiya ne kawai yake faruwa.
Ko?
Sosai ma.
Habibti.
Na'am.
Habibti.
Na'am.
Habibti.
Na'am. Ai in gaya maka, shigowar Dija cikin gidan nan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Gashi ta shigo cikin gidan nan ta gyara abubuwa da dama wanda muka kasa fahimta.
Ƙwarai ma kuwa. Don shigowar Dija gidan nan alkhairi ne a gare mu gaba ɗaya.
Hamdan kasiran ɗayiban barakan fi. Allah na gode maka.
Allah abin godiya.
Na ji daɗi da ganku a cikin wannan halin. Gaskiya babu abin da zan ce ma Allah sai dai godiya.
Alhamdulillah.
Yanzu ne duk ba wannan ba. Dama na riga na ajiye maka kayanka, ka je ka shiga kai wanka ka dawo ka sa.
Ni kuma akwai girkin da na ɗanɗasa mana a cikin gidan nan, idan ka je kai wanka ka fito ka zo dukkanmu mu haɗu mu ci abinci.
Ya kamata ka shiga daga ciki kai wanka tun da dama ka gaji, kaga idan ka fito sai mu ci abinci gaba ɗaya ko?
Alhamdulillah, na gode ma Allah kuma na ji daɗin wannan faruwar al'amari. Abin da nake so da ku shine Ubangiji Allah ya miki albarka, Habibti.
Amin.
Ki ma Habibti Allah ya miki albarka. Ki ma Allah ya miki albarka. Saboda haka salati wa Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam. Ta'ala Ibrahim. Amin. Amin.
Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Lallai wannan shine darasin farko.
Maganan gaskiya shine ba zan iya auren Maryam ba a halin da nake ciki yanzu.
Amsar da ka bani ita ce lasisin ci gaba da rayuwata. Ahmad, za ka iya zaɓa rayuwata ko kuma mutuwa na.
Wallahi sai na aure shi.
Zuciya.
Ni kaɗai ce matan Ahmad. Ni zan ɗauki cikin Ahmad, in haifi 'ya'yan Ahmad kuma in ma Ahmad ta kaba.
Ya Allah, ka wadatar da ni da abin da zuciyata za ta wadata.
Duk kukan da kike yi, na san me kike buƙata.
Kar ka fake da haka dinga ci min mutunci.
Ko a kasuwa nake, Farashi na ya fi ƙarfin kai ka siye ni.
Yanzu kina gani ko da zan liƙa miki irin wannan kamar su 20 ba za ki iya biyo ni ba?
Gaskiya duk namijin da ya rasa ni ya yi babba asara. Son kowa ƙin wanda ya rasa. Babu inda nake da nakasu. Don haka sadaki na ma ni zan yanke wa kaina.
Cakwakiya da kuma cin amana, turka turka da tashin hankali kadai da yake cikin wannan shirin zai gaya maka menene soyayya gaskiya da kuma ta ƙarya. Zuciya.
Akwai hakkinki a kaina Maryam, wanda na tabbatar da idan baki yafe min ba zai iya taɓa nasarorin da zan samu a gabana.
Ki ba na ne maka yawa? Siranta ne maka? Ko kuma sa kayan da nake yi ne ban iya ba bai maka ba? Makeup ɗin da nake yi ne bai ma ba?
Kamfanin 'Yar Agadas Global Investment suka ɗauki nan muku wannan katon shirin Zuciya.
Don Allah ya gaya maka ko nawa yake so, ni zan bashi.
Ɗaukar nauyin shirin Mas'uda Ibrahim, Shiryawa Alin Diman, labari da kuma tsarawa Mujahid S. Koguna tare da Yahaya S. Kaya, ba da umarni Sadiq N. Mafia.
Kawai ki sake ni.
Zuciya.
Ya Allah, kai ne masanin abin da ke fili da na ɓoye. Ya Allah, duk jarabawar da kai wa bawa akwai hikima a cikinta.
Allah, kamar yadda nake neman tsari da wuta da azabar kabari, Allah kai mun tsari da kishiya. Ka makantar da matan duniya ga ganin kyawun shi, ka kurmantar da matan duniya ga jin kyakkyawan muryan shi, ka saka masa muni a idanun matan duniya.
Gaskiya zancen ki ya munana akan kishi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.